Rukunan musulunci su biyar.
Sannan na biyun su tsayar da sallah, nan ga musulmi dole ne.
Kuma san su mu bari yin fargaba.
Na ukun azumin Ramadana, sai zakka da haji cif sun cika, ban kyala guda a cikinsu ba.
Rukunan musulunci su
Ɗan uwansa a lokacin da yake mace, za mu kyamaci wannan. Kamar yadda za mu kyamaci a cewa mutum wai ya ci naman ɗan uwansa, to haka muka kyamaci wato yin magana akan ayyukansa a lokacin da baya. Malamai suka ce hikimar wannan misali da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shine lokacin da aka ce mutum ya mutu, wani ya zo yana yankan naman sa matsayin shi na gawa yana ci, shi a wannan lokacin babu wani abin da zai iya yi na ba kansa kariya. To haka suka ce lokacin da ake shiga mutuncinsa ko ake magana akan ayyukansa a lokacin da baya nan, baya wani da tana iya ba kansa kariya. Da haka ba shi da bambanci da matakin wanda yake a mace ake masa wani abin da ba zai iya kare kansa. Allah ta'ala ce yadda za ku kyamaci cin naman mutum ɗan uwanka a lokacin da yake mace, to ka kyamaci kuma yin magana akan ayyukansa a lokacin da baya. Wata kuma Allah ce ku ji tsoron Allah, inna Allah, lalle shi Allah tawwabun, mai yawan tuba ne, rahimun, kuma mai yawan wato ainihin rahama ne ga mutane. Yau yan uwa, a satin da ya gabata mun yi magana akan menene wato ma'anar giba da kuma wato irin sakamakon da mutum yake samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a sanadiyyar aikata giba. Ya tabbata cikin hadisi wanda muka ambata, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa sahabbai ko kuma al'umma a dunkule me ake nufi da giba. Yake cewa sahabbansa, kun san me ake cewa giba? Tadruna mal ghiba? Menene giba? Suka ce Allah da manzansa su ne mafiya sani. Ya ce giba ita ce ka ambaci ɗan uwanka da wani abin da baya so, idan ya ji ba zai ji daɗi. Sai wani yake tambaya, wasu ke tambaya, to in ya zama abin kuma haka ne ko ba ƙarya aka yi masa ba? Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lokacin da wato kuka ambaci abin da ya zama haka ne, to lokacin ne kuka yi masa, amma in ya zama abin da aka faɗa ɗin ba haka ba ne ba, to wannan kun yi masa bauta ne. Abubuwa biyu ne suka kun yi giba, sannan kuma kun yi masa kire. Laifin kala biyu ne, kowanne kuma zaman kansa yake. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa sahabbai bayanin me ake nufi da giba, ambatan mutum da abin da ba zai so ba a bayan gidansa. Kuma muka yi bayani a wancan satin dangane da wasu hadisai da suka zo waɗanda suke ishara zuwa ga wato sakamakon da yake afkawa kan wato mutumin da wato ya kasance ya yi giban mutane. Bayani ya gabata a baya jin cewa ita giba tana daga cikin sababban da suke azab suke wajen sabauta mutum azabar kabari. Muka karanta hadisin cewa manzo Allah ya wuce ta wajen kabarruka guda biyu, ya ce lallai innahuma la yu'adzaban, waɗannan kabarrukan yanzu haka azaba ake wanda suke cikin su. Ɗaya daga cikin su dalilin da yasa ake masa azaba shine wato baya tsarka, baya wato ainihin tsarkaka daga fitsari. Wasu ɗaya daga cikin su kuma ya kasance wato ainihin yana yawo da wato laifukan mutane, yana cin naman mutane. Kuma daga cikin irin abubuwan da muka ambata a wancan satin wanda suke samuwa ga mutumin da wato ya zama yana da ɗabi'a ta yin giba, shine aka ce wannan giba tana zama sanadiyar rushewar dukkanin wasu ayyuka na shi na alkhairi. Domin hadisi ya tabbata cikin wanda makaranta wasu cewa za a zo da mutum da ayyukansa da sallah da komai da komai ranar kiyama, amma za a zo a same shi ya ci naman wani, ya yi wani kaza, a zo a dinga ɗiban wannan ayyukan nasa ana biyan bashin wancan laifin da ya. Kenan giba tana da cikin abubuwan da suke tozartar da aiki na ibada da na lada wanda mutum ya tara. Sannan kuma haka daga cikin abin da muka ambata wancan satin shine giba tana sabauta wa mutum azaba mai tsanani a ranar kiyama. Hadisi ya tabbata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin lokacin da aka yi miraji da shi cewa wato ainihin ya wuce ta wajen wasu mutane waɗanda ya ga an musu wato fararen tagulla da suke farke fuskokin su da kirazansu. Ya tambaye su sai da wannan Jibril alaihi salam, su waye wannan? Jibril yake ce musu waɗannan su ne wanda suke cin naman mutane, suke faɗan aibubukan mutane a bayan gidansu. Wayannan suna Daga cikin irin wato abubuwa sakamako da mai giba yake wato samu, kamar yadda muke bayani wato ainihin satin da ya gabata. Ƙarin bayani akan giba a wannan satin shine ita giba laifin da ko zunubin da wato ainihin yana ƙaruwa gwargwadon irin abin da take bayuwa zuwa gare shi na ɓarna. Gwargwadon irin ɓarnar da ta bayar zuwa gare shi, gwargwadon irin yadda girman laifin nata wato zai kasance. Don haka cin naman gama garin mutane ba daidai yake da cin nama wato na wani wanda yake da wani jagoranci ko kuma shugabanci a cikin mutane ba. Idan kai ci nama wani wanda yake malami, wannan gibar ba daidai take ko kuma shugaba ko mai unguwa ko dagaci ko hakimi ko wanda yake da wato jagorancin mutane a hannunsa, imma a cikin unguwa, imma a ma'aikata. Cin naman irin waɗannan hukuncinsa ba daidai yake da cin naman gama mutane ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda abin da laifin yake bayuwa zuwa gare shi ma ba iri ɗaya ba ne. Lokacin da ka ci naman mutum shi kaɗai a karan kansa na wani, to ba abin da ka bata sai dai wannan ne shakhsiyar tasa. Shi kawai ka bata shi wani, an bata shi an ji bai daidai ba, ana kallon sa wani. Amma lokacin da ya zama wannan wani malami ne, wato ko ka ci namansa, to bayan bata masa da za ka yi a matsayin shi wato na mutum, ka cutar da wato ainihin zatinsa a wajen mutane, a wajen waɗanda kai irin waɗannan maganganun a gabansu, to kuma bayan wannan za ka cutar da waɗanda yake jagoranta. Domin idan malami ne zai zama wato lokacin da ka aibata shi a idan mutane, to wannan alfarmar tashi ta malantaka kuma za ta sauka a gidansu. Za a daina ganin shi da wannan kimar, za a daina ganin shi da wannan alfarma. Sai ya zama wato abin da yake buƙata na gaskiya na ɗora mutane a kai ya zama mutane suna da shakku a kan shi. Buƙatuwar mutane da ake da shi ta amfana a gare shi na abin da Allah ya bashi na ilimi, sai ya zama wannan abin ya zama mutane suna ɗarɗar a kai, babu sakewa, domin ya zama wani abu wanda ba a yarda da shi ba a sanadiyar wannan sukan da kai masa a matsayin ka na cin namansa. To haka kuma lamarin yake idan ya zama wato ainihin mutum jagora ne, ba malami ba, shugaba ne wanda yake da shugabanci na mutane daga matakin unguwa, wato mai unguwa ne ko dagaci ne ko hakimi ne ko kuma shugaba ne ta fuskar wata hukuma, ma'aikata, jagora ne a cikin wanda yake jagorantar mutane. Su kansa ni ɗaukar aikinsa da faɗa a cikin mutane ba iya shi kaɗai ke taɓa ba, yana taɓa wannan jagorancin da aka ba shi a cikin al'umma, yana taɓa wannan jagorancin nasa da yake da shi wato a cikin mutane. Dan haka sai ya zama laifin naka ya sha bamban da inda a ce wani ne shi kaɗai a karan kansa ba shi da wancan masuliyar a kansa. Da haka irin wannan abubuwan malamai suke cewa lallai ita giba wato ainihin laifin ta yana shan bamban. Lokacin da wato kake suka shugaba, to kamar kana gurɓata zukatan waɗanda yake shugabanta ne, kana zuba musu guba ta ƙiyayya a gare shi da jin haushinsa. To lokacin da kuma zukatan bayi ko waɗanda ake shugabanta dangane da shugabansu suka zama ta gurɓata, ta cika da ƙiyayya a tattare da shi, to a lallai a wannan lokaci al'amura na shugabancin nasa za su taɓarɓare a tattare da su. Zai zama wato ba shugaba ba a wajensu, ba sa kallon sa da wannan izo na shugabanci. To sai ya zama kowa yana da bakin da zai maganganu a kansa marasa daɗi. Yau a ringa magana ana zagi ana kaza, daga nan kuma sai ya tashi ya koma da faɗa. Ma'ana tun ya zama da baki ake magana, malamai suka ce irin wannan iyakan shugaba ne yau zai iya zama jifa ne da maganganu, gobe kuma zai iya waye gari ya koma jifa da makami, jifa wato ainihin da makami ta hanyar yin faɗa ko kuma tarzoma ko tada hankalin al'umma. Don haka haka lamarin yake kuma idan za ka samu dattijo cikin waɗanda ake gani a cikin al'umma, a cikin unguwa, ake ganin su da alfarma da mutunci da kima, waɗanda suke iya sawa ko su hana su tsoratar, saboda yana da wani wato aibu na shi, ka je ka rinka yaɗa wannan aibu ko kana ambaton shi da wannan aibun har ya kai ga wato ainihin zubar da wannan kimar tasa, ya zama wannan kallon da ake masa na alfarmar ta wuce. A wannan lokaci ba shi kaɗai ka saba ba, har da wannan al'ummar da yake cikin su ka saba mata gaba ɗaya, saboda wancan tasirin da yake da shi da wancan aikin da zai wa al'umma sanadiyyar gibarka za ta zama ba za ta yi tasiri a tattare da al'umma. Mutane za su yi watsa, za su yi watsi da shi. A wannan lokacin ka saba al'ummar musulmi ne gaba ɗaya wanda yake cikin su.
Sani cewa ya kai ɗan uwa, zuwa kai magana akan mutum, ka soke shi akan wani aibu nashi a bayan gidansa, sawa'un malami ne ko shugaba, wannan babu wani abu da zai gyara daga wannan matsalolin da shi da yake da su. Ban sai dai ma ya ƙara riƙe abubuwa, ya riƙe halin da ake ciki, ya kawo rashin fahimta tsakanin mutane, wasu makiya su ƙara ƙaruwa, adawa ƙara zuwa tsakanin mutane. Sannan kuma babu wani zalunci da shugaba yake yi wanda wannan yawon shi ka rinka magana a bayan gidansa shine zai sa wannan zalunci ya kau. Babu abin da zai sa wannan gima ta ka sa wannan zalunci ya kau, sai dai ma a tunzura shi, a kan garin da zuciyar shi tun yana yi da daddare, ya zama yanzu ma zai yi hankalinsa a kwance. Ya ku yan uwa, nasiha ta tare da kaina da ku shine mu nisanci duk wani abu da yake da alaƙa da giba, mu nisanci duk wani abu da alaƙa da yake da shiga cikin mutuncin mutane da neman laifin mutane, sawa'un shugabanni ne ko mutane ne gama gari ko kuma wato ainihin malamai ne. Idan ya zama alkhairi kake nema dangane da mutane da gyara, to ko ba abin da kake da za ka yi wajen samar da wannan alkhairi, ka je ka neme shi da kanka inda yake na abu ne na gyara, a sanar da shi ya gyara. In malami ne, in shugabanni ne, a riske shi. Idan ya zama ba ka da hanyar da za ka iya wato ainihin riskar shi, ka bi wasu hanyoyin sadarwa da ake bi. Matuƙar gyara kake nema, alkhairi kake nema, ko ta hanyoyin sadarwa za ka iya isar da mutum saƙon gyara kuma ya fuskanci gyara kake nufi, ko da kuwa laifi ne ya shi a ciki. Lafazzukanka da maganganun da kake amfani da su za su ishara wannan da nasiha ce. Ba a tafi ake yi ba, ba so ake a tona masa asiri ba, so ake mutane su rinka kallon sa da wannan aibin ba. Gyara ne ake buƙata. Ƙila kawai an yi amfani da wannan hanyar ne saboda babu hanyar da za a iya isa zuwa gare shi, balantana a isa masa da wannan nasiha da ake so. Don haka lalle ya zama ka sani cewa aikin da yake kanka na alkhairi kake nema, ƙoƙarin za ka yi ya za ka yi ka samu wannan bawa Allah, ko ya za ka yi isar da saƙon shi da lafazzukan da za a fahimci cewa gyara kake nema, ba wato ainihin cin mutunci. Sannan in ya zama ka jarrabu ko ka jarabci kanka da ƙoƙarin yin magana a kai, ya zama wato ainihin ba giba ba. Amma lokacin da wannan manufar ta canja daga zuci, to sunan wannan abin da kai riba. Ko da shi ya ji maganar da niyyar ya je masa magana ya gyara, ko ya masa magana aka samu gyaran, wannan rashin manufar da aka da ba ita ce ainihin manufarka ba, bai cire ka daga cikin wanda ya giba ba a wannan lokaci. Abu na uku suka ce al-istifta'i fa yaqulu lil mufti wa lamani akhi aw zawji aw fulan kaza, fa hal lahu dhalika wa ma tariqi fi al-khalas min. Yace neman fatawa a wajen malamai. Wani abu ya faru da zaka je ka nemi fatawa a wajen malamai a gaya maka ya za ka. Kila ka ce wani ɗan uwanka ya yi ma kaza, ko kuma mata ko miji ya yi kaza, ga abin da yake tsakanin shi kuma ga abin da ya yi wanda yake kake ganin zalunci a kai. To yanzu wannan abin da ya yi dama shari'a ta ba shi damar yin haka ne ko kaza, ko kuma in ka shi da wannan dama a shari'ance, to ni yanzu ne matakin zan ɗauka. Yanzu kaga fatawa kake nema akan wani abu da ya faru da kai wanda kake kallon sa wato ainihin a zaman zalunci. Wannan maganar da kake yi da shi wannan wanda kake neman fatawa a wurin shi, ai aibu ne na wancan kake faɗa a bayan gidansa. Suka ce wannan aibun da kake faɗa a bayan gidansa ba a lissafa shi wato ainihin a zaman riba, saboda yanzu mafita kake nema wanda masu ilimi ne suka san ta, kaje ka faɗa domin a gaya maka. Suka ce to irin wannan ya halatta. Abu na gaba suka ce tahzirul muslimina min ash-sharr wa nasihatuhu, an karar da musulmi ko musulmai a dunkule akan wani abu wanda yake na sharri. A ƙarƙashin wannan abubuwa ne da dama suka lissafo. An karar da musulmi, ka faɗakar da wani musulmi akan wani abu na sharri. Lokacin da kake ƙoƙarin faɗakar da shi ko an karar da shi akan wannan abu na sharri, za a iya samun wani abu wanda ya shigo ciki kuma giba ce a zahiri, amma kuma ba a kallon ta a zaman wato ainihin giba. Shi ne suka ce yana daga cikin irin wannan misali, wato irin abin da ake yi na aljarhu wa ta'dil a wajen malaman hadisi. Ai za a ji ana cewa hadisi Ko hadisi munkar ko hadisi sahihi ko waye. To wannan hukunce-hukuncen da ake wa hadisan ana yi musu ne bisa la'akari da wato cin ɗin da suka yi. Ko wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda yake ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu da in ka an ce manzon Allah ya ce kaza, to abin ce ne da shi daga sahabin da ya ji a wajen manzon Allah zuwa tabi'in da ya zo zuwa wanda ya zo har ya kai zuwa wajen wanda ya ruwaya hadisi. Idan jerin gwano ne wasu mutane a cikin hadisai wanda ake samu, inda ka samu hadisi za ka jerin gwano ne wasu mutane suka biyo ciki wanda hadisin ya kawo. To malaman hadisi suka duƙufa wajen bincike akan duk wasu mutane da suke cikin hadisi domin gano ingancin rayuwarsu, gaskiyarsu ko rashin gaskiyarsu, domin guje a ɗauko wata magana ƙirƙirarriya ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai ya zama dukkan rijal da suke cikin hadisi da ga malamai sun yi bincike tukuru akan mutum. To za a ga a cikin irin wannan za a ga an ce a bibiyar da aka yi na wane an gano wane yana da matsala, ko wane yana iya ƙarya, ko wane yana da mantuwa, ko wane yana da kaza. To wasu abubuwa na matsaloli, to sai ya zama an sossoki a hadisi. Aka ce hadisi kaza da wani da wani a ciki, sai a ce wane kaza, kila wane maƙaryaci ne. Da haka wannan hadisin ba a yarda da shi ba. Me yasa ba a yarda da shi ba? Saboda a cikin jerin gwanon mutanen da hadisin ya biyo ta hannunsu akwai wani wanda ba a aminta da shi ba. To da haka ba a da aminci akan cewa wancan hadisin lalle daga ma'aiki ko ba daga shi ba. To sai ya sa a soki hadisin, a ce wannan hadisin yana da matsala kaza saboda me? Akwai wani. To wannan wani kafin a ce akwai shi, ai sai da aka je aka kwakulo aibunsa, aka gano aibun da zai sa a ƙi karɓar hadisin saboda samuwarsa a cikin wato ainihin jerin gwanon mutane. Kaga wannan ƙoƙarin ankarar da wani sharri ne ga mutane da ake yi, saboda kada ƙarshe a rinka ɗauko wasu maganganu na wasu mutane daban ana jingina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zaman addini, a zaman abin da Allah ya turo ma'aiki da shi. To wannan jarh wa ta'dil din kaga an yi shi ne domin ankarar da mutane wajen gane ba ko kowane abu za a ɗauka. Daga cikin kuma suka ce al-mushawara, wa minha mushawara, mutum zai nemi shawara akan sarauta da zai haɗa da wani. Wani ya zo, an zo neman yarsa, ya san wanda ya zo neman yarsa tana da wato hulɗa da shi, ya zo ya ce da Allah wani yana neman yarinya wajena, shi ne nake so in ji me ka sani dangane da ɗabi'unsa. Shawara ce wani da zai asarauta shi ya zo neman abu. A wannan lokacin malamai suka ce wajibi ne sai ka faɗa abin da ka sani a kan shi, ko da ko wato aibubuka ne, ko da aibu ne sai ka faɗa. Za ka ce to wani na san shi yana da kaza, yana da kaza, yana da matsala kaza, yana da matsala kaza. Lokacin da kake wannan bayanin aibinsa kake faɗa, kuma inda zai ji ba zai ji daɗi ba. To amma wannan aibun da kake faɗa ba riba ake kallon kai ba a shar'ance, saboda haɗari ne ko sharri ne kake ba da shawara a kai kada a waɗa, kuma ba ma kai hakan ba sai da aka zo aka nemi shawara a wajen. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙi ne akan musulmi idan ya zo wajen ka ya nemi wata nasiha daga gare ka, lalle kai masa. In ya zo ya nemi wata buƙata daga cikin nasiha kuma shi mutum zai nemi wata shawara akan ka, to dole gaya masa wato ainihin gaskiya. Mutumin da ya zo ya nemi shawara a wajenka akan harkar sarakuta da za a yi da shi, ko kuma wato wata hulɗa ta kasuwanci da zai yi da wani, ko maƙwabtaka, ko kuma zai ba shi wata ajiya ta dukiya, ko zai wata mu'amala da shi ta rayuwar duniya, amma bai gama sanin waye shi ba. Kai kuma ya riga ya san ka tsawon lokaci, kai mu'amala da shi, kana da wasu bayanai da za ka iya samu wanda shi ba shi da su, wanda za su sa ya aminta akan waccan hulɗa ko kuma kai ya aminta. Idan aka zo aka nemi shawara a wannan lokaci, malamai suka ce dole sai ka faɗi abin da ka sani akan wannan, kuma ko da aibu ne sai ka faɗa. Kuma abin da yake na alkhairi shi ma ankarar da shi kada ya je ya masa ƙofar rago, ya jefa shi a cikin wani mummuna aƙida ta shi. Aka ce ya halatta ka zauna ka gaya masa, ina fa da matsala kaza, ina da matsala kaza, ina da matsala kaza, da haka ka lura da irin hulɗar da zaka yi. Lokacin da kake masa wannan bayanin, aibunsa kake faɗa shi wancan, kuma da zai ji ba zai ji daɗi ba. Amma a wajen shari'a ba sunanka wato mai giba ba. Da sharaɗin manufarka shine ankarar da shi kai ya faɗa wani sharri, kada a je a ja shi faɗa cikin wata mummunan aƙida wadda ƙarshe za ta zo ta rushe masa musulunci ko ta fitar da shi daga cikin musuluncin da kuma niyyarsa ta farko ta neman ilimi. To in ka gano haka, suka ce dole ka ankarar da shi, kuma shi ma wannan ba a kallon shi wato ainihin a zaman giba. Daga ciki suka ce mutum ya zama mujahiran bi nafsi bi fisqi aw bid'ati. Mutum ya zama yana yin barnarsa kawai, yana yin ta ɓaro-ɓaro a fili, in Shan giya ne yanzu kawai ya mai da shan giya wani abu wanda ba ma na aiki bayyana abin, sai yanzu na yake baya kallon ma wani abu yake ya ma'ana ɓarnar ta shi a fili yake yin ta, baya ma jin kunya a gan shi ko kar a gan shi, ya zama yana bayyana laifinsa. Suka ce kawai misalin mutumin da yake bayyana wato shan giya fili, ba ruwansa, ko a hanya ma zai ɗauko ne shi haka ba a tsoron ma a gan shi, abu ne wani abu aibu ne sananne kenan, ba magana ce ta zaka bayyana aibu, dama shi da kansa yake wato ainihin bayyana shi, ko kuma yana ƙoƙarin bin wasu hanyoyi da zai zalunci mutane, ya damfare su ko ya haɗince su ta hanyar ci musu dukiya ko zalunta su ba ta hanyar da ta dace ba, ko kuma jibinta dukkan wani abu wanda yake wato ainihin mara kyau, kuma ya zama yana bayyana irin waɗannan abubuwan a fili. Da ya to a irin wannan lokacin fa yakumu dhikruhu bima yujahiru ba laifi ba ne ba in ambace shi da irin wannan abin da yake bayyana a fili, saboda dama ba ma tona a kan ba, ai dama da kanshi yake bayyana shi. Sai to abin da yake bayyana shi a fili na laifi na aibinsa wanda da kanshi yake bayyana shi a fili, dan ka ambace shi da irin wannan abin a fili ko a bayan irinsa, suka ce ba a lissafa wannan a zaman wato ainihin mai shan giya. Misali, an ce yana shan giya, ba ruwan sai tona kwalbar giyarsa hanya, yana yawo, yana tafiya, yana da gidansa, kowa ya riga ya san shi a unguwa wannan mashayin giya ne, ba ma wani abu ne ba ko abu magana ta kama a kansa bayan a bayan idansa kana magana a kansa a gane wannan shi, ka ce wani a gane shi wannan mashayin giyar, kaga ai musulmi wannan abu ba da musu ba giba kai ba, saboda ba wai yanzu shaida ta sai da ta ce mashayin giyar sannan ma wannan wani ya gane wa kake magana, saboda wannan abu shi bayyana shi ya bayyana shi. Suka ce a irin wannan lokacin da ya zama mutum fajircin sai yana bayyana shi a fili, idan aka ambace shi da wannan abu ba ya giba ba. Abu na shida suka ce a tare fa idza kana al-insanu ma'rufan bi laqabin, idan mutum ya zama ya shahara da wani laƙabi, ko da ku aibu ne, kamar misalin a ce yana da wata nakasa ya shahara da shi. Yanzu ana cewa Aliko Makaho, misali Ali Makaho, Ali Makaho, wannan aibu ne na shi ɗauke, amma ya shahara da wannan. Yanzu kawo ka ce wani Ali, ba zai fuskanci da kake nufi, amma ka ce Ali Makaho, ya gane da kake nufi. Don haka ba za a san shi ba sai ta hanyar ambaton shi da wani laƙabi wanda aibu ne na shi. Suka ce in an ambaci mutum da irin wannan a wajen da ya zama dole sai an ambaci wannan za a fahimta, to suka ce shi ma wannan wato ba giba ba ne. Shi ne ya ce mutum ya shahara da wani laƙabi na shi wanda dole sai da wannan aka san shi. To in ya shahara da wannan da an ambace shi da wannan ba laifi ne ba. Suka ce kuma bai halitta ambace shi da wani abu wanda bai shahara da shi ba in ba wannan din ba, sai dai abin da ya shahara da shi. Suka ce kuma inda zai yiwu ma a ambace shi da wani abu wanda ba wannan ba kuma za a iya gane shi, to abin da ya fi maka ambace shi da wannan aibin nashi, ambace shi da wani wanda abu da ba aibin ba wanda wato ainihin za a gane shi. Wayannan kusan su ne a dunkule abubuwa shida wanda malamai suka ringa bayanin cewa giba ce a zahiri, amma a shari'a ba a kallon su a zaman giba. Duk wani abu wanda ba wannan ba na faɗa aibin mutum a bayan idansa, hukuncin da shari'a take wa mutum shine ya ci naman ɗan uwansa. Kuma wanda ya ci naman ɗan uwansa akwai irin abubuwa na hukunce-hukunce da suke biyo bayansa. Wani lokaci ana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: hasbuka min Safiya tarwata. Safiya abokiyar zaman ta ce, mata ce ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan Safiyar da kake abin nan gata ko abu kana ma da ya sama ya sa ma kaga cewa ba abin nan bace ba, sai malai suka ce tana nufin yana tana son ta cewa gaje ne. Wannan da ko kusan matar kake ka duk wani abu akan irin wannan. Manzo Allah yake cewa: laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri la mazajatu. In faɗi wata magana da za a shafuɗa ta da ruwan teku, da ta gurɓata ruwan teku gaba ɗaya saboda muni. Me yasa? Wayannan ta aibata ta ne da wata tsari na halitta nata. Da za ta yi an ce mata gajeriya, an tsani ta a wajen mijinta da wannan abu, ai za ta ji ba ta ji daɗi ba. To da haka a dunkule, abubuwa da suke da alaƙa da tarwatsa zamantakewa da shiga alfarma ta mutane, wannan abu gaba ɗaya musulunci ya haramta shi, kuma abubuwa ne waɗanda ba giba ɗaya ce daga ciki, ɗaya ce daga ciki. Akwai abubuwa da dama irin su wato annamima, abin da ake cewa annamimanci. Annamimanci da Hausa, annamimanci da ake gaya masa abu da Hausa suna cewa munafunci, amma munafunci daban, Wato ainihin annabiwanci daban. Shi munafunci shine ka bayyana wani abu da yake zuciyarka, ka bayyana akasin haka, shi ake ce munafunci. Amma annamimatu shine ka ji magana a wajen wani da kai ake ko ba ce ba, kuma sai ka ɗauka sai ka je wajen wani ma ka sake ta a wajen sanadiyar wannan abin da kai, sai tsakanin wani da wannan a samu faɗa. To ɗaukar magana da wannan kai ta wajen wannan wanda wannan zai haɗa shi ake cewa annabiwanci. Misali su zon munana mutane zato. A wannan an bata mutane da irin munanan sunaye. Ayoyin da dama sun kuma da suke kawo wasu abubuwa na mu'amaloli waɗanda suke rusa zamantakewa, suke rusa alfarma ta zamantakewa musulmai a waje ɗaya. Kuma irin wannan abubuwan gaba ɗaya shari'a ta haramta su a ɗaiɗaiku su, ta riƙa ɗaukar su tana magana, tana fitar hukunce-hukunce da suke kan duk wanda ya aikata kowanne daga cikinsu. Daga shi shine muka ɗauki wannan gefe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kange mu daga shiga cikin alfarmar mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tsari da ƙoƙarin ƙwaƙulo laifukan mutane. Da suka ce idan kana so ka magance kanka daga sharrin giba, suka ce na farko ka rinka tunanin cewa idan mutum ya yi giba yana da wani rabo da za a masa. Na biyu, fara kallon kanka. Yanzu wancan abin da kake a faɗa na aibun wane, to kai na kallo naka aibun. Wala Allah naka aibun ma ya tafi na shi ya shanye. To fara da kuma a ganin naka laifin, kullum naka sai shagaltu daga wato ainihin gyara naka, ya zama baka tsaya idan kai na maka tunanin kan wani balantana ka je. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم.
Rukunan Musulunci su biyar.
Sannan na biyun su tsayar da sallah, nan ga musulmi dole ne.
Kuma san su mu bari yin fargaba.
Na ukun azumin Ramadana, sai zakka da haji cif sun cika, ban kyala guda a cikinsu ba.
Rukunan Musulunci su biyar. Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya? Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.